Waƙa ɗaya tal za a yi maka, kafin ka ankare sai ka tsinci kanka da bada kuɗi, ko ma ka ɗauki wani babban alƙawarin ba tare da ka shirya ba. To me yasa hakan ke faruwa? Ƙwararre kan halayyar ɗan adam, Farfesa Ma'azu Sa'adu Kudan, ya ce waƙa, musamman wadda aka yi maka kai tsaye, tana shiga zuciya da ruhi, ta tayar da wani irin shauƙi da zai sa mutum ya aikata abubuwa ba tare da tunani ba. Yana mai cewa a fahimtarsa akwai iskokai a lamarin waƙa. Turƙa shi. Ya ƙara da cewa waƙa na aiki kamar magani ga zuciya, musamman idan aka yi ta domin mutum, shi yasa a wasu lokuta mutum zai iya kuka ko ya bada duk abin da ke hannunsa a take. Farfesa Ma'azu ya ƙara da cewa ko a da mawaƙa irin su Shata sun sha samun kyaututtuka masu tarin yawa daga mutane da suka yi wa waƙa ba tare da sun shirya ba. Sai dai ya yi gargaɗi cewa mutane su riƙa taka tsantsan, domin wasu abubuwan da ake furtawa ko aikatawa a lokacin shauƙin waƙa na iya zama abin da na sani daga baya. Kuna ganin akwai mawaƙin da zai iya sa ku zazzage aljihunku tsabar shauƙi? Mu haɗe a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.